Cewa yi mun sanar da kowa da kake claiming, cewa yi mun sanar da kowa ilimin. Idan mun sanar da kowa, hatta annabi me yasa yake tambaya akan abubuwa tunda shi aka saukar da alqur'ani? Ba sai duba alqur'ani ya gaya wa mutane komai ba? Sahabbai, dan Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma allimhu alqur'ana wa allimhu tawila, ka sanar da shi alqur'ani, ka warware masa alqur'anin nan. Ake ce masa hibrul qur'ani, shi yafi kowa sanin alqur'ani al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne masa addu'a. Ya zo ya ce yana da wani ilimi daban banda ilimin nan na addini. Kuma duk wanda suka fito su Warsh ɗin nan da ake ji, qira'atu Warsh, qira'atu Warsh, qira'atu Warsh, qira'atu Hafs, qira'atu Hafs, ba dan da ke alqur'anin da sanin sa ba ne yasa suka yi. Su sun zo sun yi claiming suna da wani sani, ko kai ne Allah zai sanar da kai a Ghana wani ilimi ya kasa sanar da waɗancan da suka yi zamani da annabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni, fiyayyen lokaci lokacin da na zo a cikin sa, summa allazina yaluhum, sai kuma waɗanda suke bin su shine yafi daraja, summa allazina yalunhum, sannan kuma wanda suke bin su a daraja. Daga nan da ya zo na uku sai ya ce summa amsalu fala amsalu. Daga nan sai aka shiga mutane, wane ya fi wane, wane ya fi wane. Yanzu ka zo zamanin sahabbai gaba ɗaya su karanta alkur'ani nan su cire shi a bakin annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su yi duba da shi ba. Sahabban da waɗanda suka zo tabi'ai suka ga sahabbai su karanta alkur'anin nan su dandake shi, ba wanda ya yi claiming yana duba da shi. Tabi'u tabi'una su zo su wuce. Sannan dukkanin manyan malaman nan wanda suke wa musulunci aiki, irin su Ibnu Taymiyya, ya rubuta littafi ya fi 500 yana kare mu'jizar alkur'ani da hadisi da kaza. In ka tafi su Ibn al-Qayyim, in ka tafi su Ibn Hajar, in ka tafi su Suyudi, in ka tafi su Sha'arani, in ka tafi su Nabahani, in ka tafi manya-manyan malaman duniya su Maluku, Imamu Shafi'i ya gama rayuwarsa gaba ɗaya akan abin nan, yana da mazhaba wacce ake binta. Imamu Malik banda muwaddarsa yayi littattafai da yawa ya gaya wa mutane Allah. Imamu Ahmad bin Hanbali ga littafin sa na hadisi, hadisin su juz'i 20 ne, Musnad na Imam bin Hanbali. Sannan waɗanda duk suka biyo a baya, duk waɗannan su bauta Allah su kama hanya su tafi lahira, ba su ce mana alkur'ani suna iya duba ba. Sai kai ne zaka ce mana kana iya duba? Kuma yanzu mun tare ka. Yanzu ni a zauna ina ciki, a ina nake? A nan nake magana, a ɗaki na nake, ko a ofis ina na makaranta, ko tare da waɗansu muke, ko da ni da matata ne muke a nan, ko da ni da abokaina. Ka ja alkur'anin ka gaya mana mana. Ai mutanen duniya suna ji. Ka dinga wani abu, in ka ji kana ta kokawa, kana ta zagaye wani abu, kana ta wani abu, kana ta wani abu, ka yafe, ka yafe, ka yi wani, me aka yi maka da zaka wani yafe? Mun ce ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi.
Baba, kana gwada kamar Malam Shamuna bai da basis, bai da basis. Malam Shamuna, bismillah, baba baka da shi ba, wa abin da yake jira ne ka justify. Na'am. To bismillah on Kibla
FM. Ya fito ya faɗa ma duniya me yake da shi, ya faɗo ya faɗi wani abu, kada ya dinga wani zagaye zagaye yana da wani ilimi. Kana da ilimi, wani ma yana da shi.
Yasa wani na yafe, na yafe, na yafe, na ya bari wannan.
Yau na yafe mai ba shi da wani abu, a ɗauko gwanda a ajiye a gabansa. Yanzu ga gwanda ni ina da ita a hannuna, dan Allah dan annabi ya faɗa adadinta. Wallahi alazim muka yanka ta aka ƙirga, daga nan har ganan zan ji.
Malam Shamun, bismillah, bismillah, ana jin ka Kibla FM. Mun gode maka, Baba Impossible.
Tusa ba ta hura wuta.
Na'am. Malam Shamuna Ustaz Jibril da Baba Impossible, Dr. Tahar na Kano State, Nigeria, da kuma Malam Tamuna na Accra, Ghana. Malam Shamuna, bismillah.
Alhamdulillah. Yanzu za mu shiga cikin abun da nke amfani da shi, amma tun da kafin in faɗi, na faɗi ma abubuwan da zan tambaya, in ya in faɗi mai da duniya abun da nke ai yana sauri ne. Ai ni kullum ina magana, ina magana, ina so in jawo hankulan mutane kan abun da ake ciki. Dalilin da ya sa kira, in ba shi ba ai abu ne wanda na faffaɗi shi cikin kasa kasa na duniya duka. Na ce alkur'ani ne, na faɗi suratul Buruj nke amfani da shi da abubuwa, amma kafin wannan zan kawo abubuwan da yake amfani da shi, in kawo wasu tambayoyi sannan. Amma cikin maganar shi ya yi batun sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai da tabi'in tabi'in da sauransu har zuwa su suka fi daraja, kamar kan da ya kota hadisin haka nan, hadisi ne sahihi a harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ya bai fahimci hadisin abun da yake nufi ba. In dai ya ce haka, mun samu yaƙin Uhud, muka samu yaƙin Ahzab da sauran yakukuna.
Tunda ya ce kaman bai yi zamanin ga a samu wani abun da wani sahabi bai samu ba, ina so in tambaye shi, don ina shigo cikin wannan magana. Ina so in tambaye shi me yasa Allah bai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai jet fighters wannan lokaci a je a kakkashe su Abu Jahl ba? Tambayan da yake yi kina, me yasa bai ba su na'uran da ake yi, me yasa bai ba su mota ba da za a yaƙin, ya sunan shi, Tabuk, almost kamar kwana 50 Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, me yasa Allah bai ba shi wani train ko wani abu da sauran sahabai ba? Amma ba wannan yake nufi, ina dai sun ya gane kaman ba fahimta, ana nufin sun fi mu ni falala da daraja ta wurin Allah da ta wurin fuskan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wanga ni ina batun kimiyya da sauran abubuwa ne. To dalilin da yasa kenan. Amma yanzu alhamdulillah zan shiga cikin abin da yake na yi mai wani dan gyara kadan. Abin da ke ciki, ni ɗin nan dai Alkur'ani in ke amfani da shi. Abin da yasa na ƙyale baka jin ina magana, wannan abin da yake amfani da shi na ilmul falak da nke yi, nke kawo bayanai da abubuwa wanda na same shi cikin Suratul Buruj. To don shi ina so in yi mai tambaya, ina son ya fassara min me Allah ke nufi da jumlan farawan Suratul Buruj, bismillahir rahmanir was sama'i zatul buruj. Ina so ya faɗi mini ma'anan shi ne. Bayan ya faɗi mini ma'anan shi, bayan ya faɗi ma'anan shi, ya faɗi mini wani taurari ne Allah yake nufi, wani bayani ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi kan wannan taurari. Kar kuma ya manta kamar akwai babi na ijtihadi, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wanda suka yi ƙoƙari cikin musu Allah, wato tun Annabi sallallahu alaihi wasallam da rai, bayan shi da tabi'ai da tabi'a har zuwa tashi alkiyama, wanda ya ƙoƙari musu Allah za mu nuna mai wasu abubuwa wanda za mu nuna mai hanyoyi ya samu abubuwan da yake yi. Wa inna Allah lama al-muslimin, Allah na tare da musulmai. Amma ina so na kare bayani, yayi bayani me Allah ke nufi da was-sama'i zatil buruj. In ya kare yayi bayani wani taurari ne, wato in ya ce Allah ya rantsuwa da taurari, sai wani ya tambaya wani taurari Allah yake nufi, ya ba mu labarin waɗannan taurari, ya kuma faɗi muna in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin taurarin ya faɗi, in bai kuma yi bayani ba ya faɗi me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayanin waɗannan taurari ba. Tambaya na farko kenan. Akwai tambayoyin da nke so in yi, shi yasa na ce a ba mu 10 10 minutes. Na tun fara da wani misalai. To don shi wannan ne in ke so in fasa, amma da na so kamar in yayi kuma a adjourn time one next time, don saboda in za mu yi bayanin abrajin nan, tauraron nan, 1 hour ko 2 hours bai iya ɗauki tauraro guda ma bayanin shi. Dalilin da yasa kan nan shiru kenan. To don shi abun da yasa na ce Alkur'ani in ke aiki da shi kenan da abubuwa. Banda shi kuma akwai wasu tambayoyin da zan yi mai game da batun Alkur'ani. A ranar nan cikin bayanin shi ya ce komi na cikin Alkur'ani kamar kan da ya zo cikin Suratul An'am. To gaskiya ne. Yanzu ina so in yi mai tambaya ya bani compass da pilot suke use cikin Alkur'ani, tunda an ce komi na cikin Alkur'ani. Compass da pilot suke use, suke fly, suke doka, suke wasu abubuwa, da compass da wanda suke cikin ruwa, ya sunan su, captain ship suke use, ya bani labarin shi cikin Alkur'ani mai girma.
Kibla FM.
Don akwai wani ido ne da inke da shi na Alkur'anin da ba su da wannan ido, wannan ido ne kenan na ɗauki na gane waɗannan kuma ma'anan wasu ma'i zatul buruj inke faffasawa da wanda Imam, ya sunan shi, Imam Gazali da su Abdul Fattah da sauran manyan maluma adadi suka faffasa. Don shi kowa da ni'iman da Allah ya bashi. Qur'anin nan na kare kuma na yi mai bayani. Ban da shi kuma ya bani labarin compass. In ya kare, APC, PDP, NPP, NDC, Democrat, Republican, Labour Party, Congress, ANC South Africa, ya bani labari da sauran political parties duniya, na Alkur'ani ya yi bayani tun da komi na cikin Alkur'ani.
Kibla FM. Kibla
In kuma an ce ba cikin Kur'ani, tankan Alkur'ani kuma bai yi bayanin komi ba kenan. Mu aji wannan. In ya kare, ina son ya bani labari credit card ko ATM machine card nan, ina Alkur'ani ya yi bayani shi, don ni ina da bayanan. In ya kare, in ya ce bai sani ba, shi in faɗi mai. Bayan na faɗi mai, sannan in komo baya in faɗi mai inda na samu na gaggama wasu ma izatul buruj tauraron nan, ya aka yi muka yi cikin ijtihadin mu muka yi ai tunda na ja aya wallazina jahadu fina.
Lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Duk wanda ya ƙoƙari cikin bautan Allah, cikin ladabi, cikin biyayya, cikin ibada da sauran abubuwa, mu su Allah za mu nuna mai hanyoyi hanyoyi daban-daban wanda shi ma zai samu yayi garkuwa nan ga duniya har zuwa ranar tashi alkiyama. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, tun da ma Allah na tare da muhsinai. Wato kan babin ijtihad kenan in ke magana kan wannan abu. Ijtihadi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi magana kan biyu bisa kan ijtihad. In kai ijtihadi, in mai kyau ne a baka lada biyu, in kuma bai da kyau a baka lada guda. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To don shi ina so in yayi bayanin me ake nufi da was sama'i zatil buruj, bayan ya kare ya faɗi min to tauraron ya sunan su, wani tauraro ne Allah yake magana da ya ce da yayi magana kan waɗannan tauraro, wani abu ne yayi magana kai. Sai ni in bai sani ba, sai ni in mai bayanin tauraron da kaza kaza da kaza, kuma cikin Alkur'ani kuma zan doki mai magana. Ban da shi kuma ranan na yi batun Olympic Games. Alkur'ani ya yi batun Olympic Games. Wato abun da na ce ya yi batun nan wani clue format ne, kamar idea Olympic Games da idea compass na da idea ATM card na da wasu abubuwa. Wato abun da yake nufi, in ka shiga cikin ma farratna fil kitabi min shay, in Allah ya baka wannan ibra, in ya baka wannan abun ga tunani, wato ya baka wannan zinin ƙwaƙwalwa mai kyau, zaka iya kana cikin hikimominka kana iya ka gane a ai abun da yake nufin ga kaza kaza. In kuma ya ce ba suna ayan ma farratna fil kitab min shay, sai ya samu pen shi nashi, ba wai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya san kan da zai da aya, don ban yin ce a ce a share ayan Alkur'ani. To dai shi akwai abubuwa da yawa ina son yayi bayanin waɗannan abubuwa. In yayi waɗannan abubuwa, sannan in ba shi labari abin da ake nufi. Bayan wannan kuma akwai wasu tambayoyi, yana duban wanga na zarce ko na zame kan wannan, ina so in mai tambaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani bisa kan wasu abubuwa game da batun a nemi ilimi kasan China. Malumma yawanci sun fassara shi kamar a nemi ilimi daidai nisan China. To don shi ina so in mai tambaya, hadisin nan tankan bai cover wasu mutane ba kenan, don an ce daidai nisan China, mutanen da ke Singapore tankan ba su neman ilimin China kenan, mutanen da ke cikin Bangkok, Thailand ba su nema, mutanen da ke cikin South Korea da North Korea ba su nema da sauransu. Kuma alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi nazzala al-Qur'an ala abdi liyakuna lil alamin nazira. To don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi an aiko mai ne na halitta duka baki ɗaya. To in an aiko mai na halitta, shi hadisin ya zo ya cover wani shashi ya bar shashi, kagan kamar yana abun ga kamar maganan bai dace da wannan ayoyin Alkur'ani kenan ma. Don shi ya mini bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi ilimi kasan China, me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi? Ban da shi kuma.
Mun gode, Malam Shamuna, Ustaz Jibril. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Saura muna 25 minutes mu wrap up wannan, you know, program ga. Da wato comments dai suna da yawa. Zan buɗe phone lines nan mu doki mu ji muryan callers ko guda uku ko huɗu ne. Tukuna mu je wurin Baba domin time ya beat mu. Mun buga 1.5 hour so far. Muna cikin sauran 20, 25 minutes mun wrap up wannan shirin ga. Number Kibla FM.
Kuna sauraron mun Kibla FM, wannan muna revisit wannan tattaunawa tsakanin Baba Impossible da Malam Shamuna, wato wayanga guda biyu dukansu experts ne zo wurin wannan sha'anin, wato wannan bincike-bincike, bori da sauransu. Baba Impossible shi wato ya kware cikin aikin nan a ta daga jami'a ma, wato Bayero University daga Kano. Ya samu ma yana lecture kan wannan subject nan da kuma Hausa ya kware. Kuma shi Malam Shamuna kuma yana claim ya ce ya san wasu ababa da yake wasu ba sani ba. Baba Impossible ce karya ne. Mu koma mu je.
To, idan mutum ba shi da abin da zai faɗa sai ya ta kame kame. Wannan duk duniya tana jin wannan Shamunin lalle ya zama Shamuni. Ba zai iya yi ba, ƙarya yake yi, ba ƙarya ne, bai san gaibu ba, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kuma kai da ka zo muka tuhume ka da zancen hanyar da ka bi ka sani ka gaya mana, sai ka dinga gaya mana mu dinga maka fassarar wani abu. Was sama'i zatil buruji, Allah ya rantse da burjai. To Allah shi ya halicci komai, ya rantse ma da sauro, ya rantse da wattin wa zaitun wa Turi Sinin wa hadha al-baladil amin, ya ma rantse da garin Makka.
Ya kuma rantse da wal fajr, ya rantse da alfijir, wal layalin ashar, ya rantse da kwanaki guda 10. Duk wannan sai ka zo ka ce sai mun gaya maka me yasa Allah ya yanzu abu da kayansa, shi da kayansa. Ya ma rantse da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce la'amruka innahu lafi sakaratihim ya'mahuna. Na rantse da rayuwarka ya Rasulullahi. To in Allah kuma dan yana rantsuwa, ya ce wallahi iza yaghsha, na rantse da dare, wan nahari iza tajalla, na kuma rantse da rana idan ta buɗe. Sai ka ce sai mun maka fassara dan kawai muna son ka gaya mana ƙaryar da ka zo kake gaya wa duniya ka san gaibu. Wannan mun wuce wannan magana da kake cewa ma faradina fil kitabi min shay, Allah ne ya faɗa, ba mu bar wani abu ba. Amma an ce ko sai abin da ya sanar da kai, ilimin da ya sanar da kai daban, ilimin da ya sanar da ni daban. Allah ɗaukar iliminsa zai yi gaba ɗaya ya faɗa. Kuma yanzu kana tuhumar manzo ne cewa ya rage wani abu bai faɗa ba, ko kai ne ka san wani abu sahabbai ba su sani ba? Ai abin da zai fito a Alƙur'ani akwai ilimai da yawa da kai.
Na bismillah baba, akwai ilimai da yawa, ai bayani, muna jin ka. Na'am.
Me yasa bai sahabbai wal haila, ya ce wal haila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Haka ya gaya musu, ya ce na halarci muku doki, wal hamira, na halarci muku jaki, na halatta muku raƙumi, litarkabuha, dan ku hauta, wa zinatin, da kuma ado, wa yakhluqu ma la ta'lamuna, zan ma kuma halicci abin da ba ku sani ba. Saboda haka annabi kuma sallallahu alaihi wasallam abubuwa ya ce wuta za ta dinga ɗaukar mutane tana kai su wajen taro, ya ce takalmin mutum zai dinga yi masa magana, ya ce kaza kaza, hadisai suna nan da yawa, amma Alƙur'ani ce wa yakhluqu ma la ta'lamuna, zai halicci mota, sahabbai ba su sani ba, ba za a ce babu shi Alƙur'ani ba. Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamuna, duk abin da zai faɗi daga nan har alkiyama ma la ta'lamuna ne, sahabbai ba su san shi ba, mu kuma mun sani. Yanzu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da mutum ranar lahira a tsayar da shi a gaban Allah. Allah ya ce kayi zina, kayi sata, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Ya ce ƙarya ne, shi ba bai yi ba. Gabobinsa Allah ya ce su yi magana, azzakarinsa ya ce ya yi, kafarsa ta ce ya taka wuri kaza, ya ce Allah ƙarya suke mun, duk ban yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce ina mala'ikan zamani? Sai ce gani, labbaika ya azza wa jalla. Ya ce ɗauko zamaninsa. Sai a ɗauko zamaninsa a kawo. Saboda ga lokacin da uwarsa take naƙuda, kif ya faɗo duniya. Daga nan an ɗauke shi a zanin goyo, ai ta bin sa zamanin yana tafiya, ga inda ya girma, ga inda ya kaza, ga inda ya shiga, ga inda ya yi zina, ga inda yake zinar, ga inda sata ce yana yin ta, har a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yake saboda kunya sai fuskarsa ta kwakwabo, Allah ya izini a tafi wuta. Yanzu mu da muka zo a wannan lokacin, waɗanda suka ji wancan hadisin ai mamaki za su yi. Mu ko yanzu wannan hadisin me mamaki a gurinmu? Ba ma Allah ba, bature mai fitsari a tsaye gashi yanzu sai ya kawo maka abin da aka yi ana bal a Argentina ko a America ko a abin da kana gane din inda kake Shamu'unu, kana gani wanda yake a America yana gani, kai ma kana gani. Ko a ɗauko maka wani wanda ya daɗe da mutuwa, ya daɗe yanzu, Kwame Nkrumah, yanzu na ka ɗauko maka ran da ake rantsar da Kwame Nkrumah, Turawa sun ɗauka aka sa maka bidiyo ɗinsa, sai ka ga kamar yanzu a lokacin ba a haife ka ba. Mutum ne yake yin wannan. Saboda haka dan Allah, dan Annabi ya ce za a yi wancan a wani lokacin, kaga mu mun wuce sahabbai ganin abin da yake kuru-kuru. Su imani suka yi, mu kuma abin ya wuce imani. Saboda haka baka da ilimi malam, kar ka wahalar da mutanen duniya. Muna nan a tsaye akan kafa mu, ba wanda ya san gaibu sai Allah, ba wanda zai iya faɗin abu sai Allah, ba wanda ya san wanda zai wani abu sai Allah. Allah yana sanar da mutane ne gwargwadon abin da ya so, ya zaɓi annabawa ya gaya musu abin da za a yi gobe. Su kansu ba su san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da su. Ya zaɓi waɗansu ta hanyar ilimi ya sanar da su. Yanzu mai sanin ilimin gona in ya zo ya kalli shuka zai iya cewa wannan shuka ba za ta yi tsiro ba. Me yasa? Saboda iliminsa. Ni ko sai yanzu in kalle ta in ce an yi shuka za ta yi. In aka ga hadari, mai sanin ilimin ruwa zai iya cewa wannan hadarin zai yi ruwa ko ko iska zai yi ko ko ba zai yi ruwa ba, saboda iliminsa, ba dan ya san gaibu ba ne. Kuma in Allah ya ga dama sai ya karita shi yi, dan ana cewa za a yi ruwa ba a yi ba. Kuma a cikin cikin mace ana iya cewa da ɗa, kuma ɗan namiji ne, kuma Allah ya fito da mace. Wannan duk ta hanyar ilimi aka san wannan. Amma kai ka fito daga Ghana kawai ka zo ka same mu, muna Afirka, kana Afirka. Mun karanci Alƙur'anin nan gwargwadon iko, mun yawaci duniya, mun san bokaye irinka, mun san yan bori irinka, Mun yi yawo, mun san, saboda mu ci da kuda muka makance. Ba inda ba mu shiga ba saboda neman ilimin nan na ƙarya. Mun shiga, mun je, mun yi tsafi, mun duba yadda ake tsafi, mun ga yadda ake yin su don mu ga me gaskiyarsa, me ƙaryarsa. Mun tafi wajen yan bori, mun bi su, mun ga yadda suke bori. Mun tafi mun ga asararu, mun kwana a makabarta, mun kwana a kaza. A yawace yawacen da nake a duniya, na je Birci, a nan ƙasar Birci, a ƙasar Katsina, idan aka yi mutuwa, idan suka sa gawar a cikin ɗaki, bayan kwana 3 sai su fito babu gawar. Cinye ta suka yi, binne ta suka yi, mai suka yi, ba za a ganta ba. Na je ƙasar Tibi, a inda su kuma gawar ce za ta tashi da kafar ta tafi ta kai kanta makabarta. Haka kabarin kawai za a yi, suka gama wanka, suka gama abin da za su yi, sai a taso, sai gawar ta wuce, tana tsakiya ana tafiya da ita, da an je gaban kabarin sai ta faɗi. Duk waɗannan mun ga ƙaryar su da gaske su. Malam, Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ne don ya waskar da zukatan mutane, ya ba mu ilimi, ya ba mu imani, mu imani da Allah, mu imani da manzo Allah, mu imani da lahira, mu imani da annabawa, mu imani da mursalai. Amma babu zancen duba Alƙur'ani. Ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Kawai in kana duniya tana jin ka, gaya mana wani abu yanzu, a ina nake yanzu? Ni a ɗaki na nake tare da matata ko da ɗana, ko a mota nake tafiya, ko a ƙauye, ko wani gari, a wani gari nake? In ma ka yarda a Kano nake, to a jami'a ko a ina? Ko ku su da suke mana daga Kibla FM ɗin nan, wanda yake mana magana nan, nawa ne a cikin aljihunsa yanzu na dala? Rigar da isa wace iri ce? In ka gaya mana wannan ka gama, ba sai mun zo da, amma ka dinga mana wata fufuka inda babu tusa ba ta hura wuta.
Mun gode maka, Baba Impossible. Kuna sauraron wan Kibla FM, suna na Fuad Umar. Za mu shigo da first caller na muji bakin mai shi ko wanda ke kira. Salam, suna da kuma da ake kira. Na'am. Caller da ke kan line, salam, ya suna da kuma da ake kira?
Rahmatullahi barakatuh, Mr. Fuad.
San da haka. Na'am.
From Saudi Arabia.
From Saudi Arabia, to kana nan tare da mu live on Kibla FM, duniya ana jinka. Malam Shamuna da kuma Baba Impossible suna nan tare da mu. Bismillah.
Aiwa, ni nawa nasiha ne da zan ba dan waye na duk wanda wanga shani ilimi ne da ake bayarwa. Amma ya kamata dan wana Shamuna ya koyi wani ladabi guda game da Imam Malik, da yake cewa an aka zo aka mai tambayoyi, daga cikin tambayoyi da za mai akwai wanda zai ya ce bai sani ba. Wannan ba shi ke gwada kamar bai san abin nan ba sam sam ba. Akwai wani abin baka sani, shi ce baka sani ba. Imam Malik da aka zo mai wani tambaya, aka mai tambaya, shi aka ce, shi ce bai san, aka ce me yasa za ka ce baka sani ba? Sai ce a'a, an manta da abin da Allah ya faɗi cikin Alkur'ani ne, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Wanga magana kankane da ka wulga, zaka zo ka saya gaban shi, ya zo ya maka, ka zo ka mai tambaya, ya zo ya ba da jawabi kan abin da wala Allah shi ba daidai zai zo ya baka ba. Shi yasa mai shi ce bai sani ba, ba laifi ba ne. Shi yasa ya kamata dan wana Shamuna ya koyi wanga ladabi na lamarin almajiranci kenan. Shi ba malami ba ne, yana iddi'ai kan shi malami ne, ya samu hankuri. Kuma an ce mu hiwar, fira da ake yi kai da malami, kun zo kuna debate, ba shi ke ya kamata ka sai irin maganganun da zai fito bakin ka ba. Saboda ni ban ga irin abin da zan mai tambaya ciki ba. Tambayoyi da za a yi duka malam ya mai, kuma bai ba da jawabi ko guda ciki ba. Ya ce ya zo ya fito ya gwada mai ga abin da nake zaune, ina nake zaune, ina nake kaza, bai ya faɗi ko guda ciki ba. Yana shiga nan ya fita nan, bai kawo maganganu. Kai da kanka Mr. Fuad, ka duba yadda yake dogon magana yake zuba maka. Kuma ba haka ake debate. In an zo da kai aka ce faɗi wan, ka faɗi ban sani ba, wallahi ban sani ba. Ka fita cikin me? Ka fita cikin zimma, cikin abin ga mutane. Ban sani ba, ba shi ke gwada kaman zaka ji kunya duniya ba. A'a, ladabi ne cikin lamarin tafiyan kai da kanka cikin neman iliminka. Amma ka zo ka saya, an tambaye ka, an maka tambaya, ka faɗi, ba ka fadiwa, ka yi kaza ba ka yi, ka tabi nan kana fitowa kana nan. Sai sa Shamuna ya je aje kanshi, abin da yake nan bai dace ba, bai dace ba sam a musulunci, wallahi bai dace ba. Ni nasiha na gare shi ne ya ji tsoron Allah.
Caller, mun gode maka. Eh, yi hankuri, caller da ka kira da Saudiya, sunanka kuma? Na'am.
Sunana Ibrahim.
To, Malam Ibrahim Saudi, muna maka godiya da kuma naka contribution. Salamu alaikum. Dan uwa ya kira daga Saudi, ya zo ya bada shi kuma nasa fahimta. Ba abin da zan faɗi wani abu kan ba ne da yake an ji, duniya duka an ji maganan da dan uwan ya yi. Sheikh Shamuna, kai kuma ka doki the next couple of minutes, kai mishi magana cikin tambayan da ya zo kuma da nasiyan da ya zo da shi, da yake ka ji shi. Bismillah, Sheikh Shamun.
Alhamdulillah, na gode da nasiyan da ya yi. Amma kai ɗin nan ka ba Malam Baba 3 minutes ya yi magana, na duba, muna duba ya zama har 8 minutes. Amma ka ji cikin bayani na, na ce, ka ce in yi magana, na ce a bari ma dan uwana adalci.
Sheikh Shamun, zai maka wani alkawali, in mun kare wannan shiri, mun sake ma mutan duniya a wato time clock, how many minutes ka yi magana da how many minutes ko Baba yi magana. Ina ce an ji, an ga mamaki cikin wannan accusation kan ga. Go ahead.
Hello?
Ina gwada maka ba, muna da stats, muna da akwai stats hannunmu da zai gwada da muka yi wannan shirin ga duka tsakanin kai da Baba Impossible, waye magana ya fi wani. Muna da wannan stats na tun da ka yi wannan allegation, mun sake wannan stats nan, ka gan kuma once again, Sheikh Shamun kana hit below the belt without in basis. Accusation nan, you know, bai add up. Mun sake wannan information, amma go ahead, muna jinka.
Na tambaye shi batun was-sama'i zatil buruj, abrajin nan, yayi mini bayani. Yace ya kawo batun hikayan annabawa, Allah ya rantsuwa da dare, Allah ya rantsuwa da fajr, Allah ya rantsuwa da rayuwar annabi. Na tambaye shi bai da ya kamata in ya kare shi ka bani ko da 1 minute ko 2 minutes, sai ni in bayanin abrajin nan duniya su ji. Ka kiya, ka ce, ina ce hello, hello, ka kiya, ka ce ma duniya kamar ka doki caller
Kamin doki caller nan, me na faɗi? Na ce za mu zo da caller nan, ya so mun switch to Baba ya yi magana. In between callers nan muke bari callers nan suna magana. Duk wanda ke follow sha'anin mu kan Kibla FM sun san da wannan formatin nan. Sheikh Shamun, don Allah a yi bayani.
Maganan caller kake so in yi bayani ko maganan Baba ko maganan duka ko
Ka taba na Baba, ka taba na caller nan.
To, minti nawa ka bani?
Doki 5 minutes kai muna bayani.
5 minutes magana abrajin nan bai doka, shi dai in ka bani maganan caller nan ban ya abu.
To, mun kara maka, manta da shi, kama zama da shi 8 minutes.
Okay. Alhamdulillah, na gode. Game da batun abrajin da nke bayani, Allah da ya yi rantsuwa was-sama'i zatil buruj, ya rantse da waɗannan taurarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da batun was-sama'i zatil buruj, amma bai kawo ainihin sunannakin taurarin ba. Wannan ba yana nufi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rage wani aika cikin aikan shi ba ne. Saboda a bar babi na ijtihadi, don ba wannan ne ainihin manufa ba. A ce sunan tauraron ga kaza, sunan wan kamar, sunan wan Zuhal, sunan wan kaza, Marikh da ba wannan ne manufan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Dalilin da yasa bai kawo waɗannan explanation nan kenan ba. To don shi malumman da ke da hikima daga Imam Ghazali har zuwa Abdul Fattah Turi da sauran malumman duniya, su ne suka zauna suka kole suka ga kamar a to taurarin da Allah ke rantsuwa was-sama'i zatil buruj, taurarin wani taurari ne Allah yake bayani? Was-sama'i wat-tariq, wannan tauraro mai haske da Allah yake rantsuwa da shi, wani tauraro ne? Ba a faɗi sunan shi ba, ba a faɗi location shi ba. Wan najmi iza hawa, wannan tauraron nan na ne yake, wani bayani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi? To amma ainihin manufan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine game da batun kan da zai yi gina musulunci, don saboda wannan lokaci shekara 63, don shi major ones batun musulunci nan ne ake handle, because in an ce ma tauraron sunan shi kaza, tauraron nan yana cikin kaza, yana fili kaza, yana cikin kaza, duka bai da wani amfani. Amfanin shi ne shine a gane menene manufa da za a yi, a yi abun halali da abun haramun, kan da za a yi a bar abubuwa duniya ta cika da adalci da komi duka ya daidai, ban da shi kuma a samu Allah da ake so. To waɗannan ne ainihin manufan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba wani aikan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rage cikin rayuwar shi.
Komi duka ya yi bayani. To shi yasa na yi mai bayani batun babul ijtihadin nan. To waɗannan ne za ka yi ciki, shi yasa da in ke so kamar mu samu a bani lokaci in samu batun kamar, in yi bayanin kamar, in yi bayanin Marikh da sauransu, da kan da za a yi in har hada su waɗannan taurarin nan, in har hada su in yi bayani, ya iya kawo manufan abin da ba maganan da kake so a dai shi cikin wasa ba. To dalilin da ya sa kenan. To don shi taurarin nan suna da sunannaki cikin malumma da suka zauna suka yi ijtihadi. Cikin waɗannan taurarin ne ake harhaɗawa. To wani an haife shi rana kaza, an haife shi lokaci kaza, sunan shi kaza, a gama da kaza, da lokaci kaza, minti kaza, awa kaza da sau shi ya kawo information data kenan. Waɗannan ne ake harhaɗawa ya zama abubuwa. To shi yasa in ke bayanin nan wannan, shi yasa na fi mai bayani babi na ijtihadi wanda Qur'ani na ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Waɗannan abubuwa ake kole. Me yasa jiya ba a haife shi ba? Me yasa yau ba a haife shi ba? Me yasa gobe ba a haife shi ba? Yanzu haka akwai wanda za a haifi gobe da sassafe, me yasa yau ba a haife su ba? Komin operation likita ba su fitowa sai gobe ya kai. Kamar kan da malam ya ja aya, wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazzilu illa bi qadarin ma'lum. Sai lokaci ya kai sannan su to. To don shi fitowar shi wannan lokaci da wannan rana da wannan watan nan yana nuna cewa kamar in ka harhaɗa ka iya kasan waɗannan taurari da waɗannan abubuwa ka yi bayani, to wannan ya fito ma da data information ne shi wani abubuwa ne mai shi yake kunshe da shi. Amma dubanka da rashin dubanka bai hana ikon Allah, wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Duban nan wannan kai ma wani ilimi ne da Allah ya baka wanda kake iya kake harhaɗa information batu rayuwar mutane, ka iya yi waɗannan bincike. To dalilin da yasa kenan ban iya in ɗauki wani, ya suna statement ya min kankan ko kamar zan bayani ya kai 2 months. Ka tambayi duk wanda ya san batun taurari. Ba ina ce kamar a harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ba, a'a, babi na ijtihadi kamar kan da Qur'ani yake bayani. Don shi kuma na yi mai bayani, na kuma yi mai tambaya game da batun in ana son ya samu dai a ajiye a bamu kamar ko da 2 hours ne in dai bayani kan batun waɗannan taurari, me Allah ke nufi da was sama'i zatil buruj, banda shi malumma da suka leka wani abu suka gani. To in aka samu wannan lokaci na iya samu in ainihi bayani na gaggama sannan yayi ma'ana. Amma je ka dai ce Alkur'ani kake amfani, was sama'i zatil buruj, shikenan ya kare, duk yayi ma'ana. To don shi na saya wanga abun da ya sa na faɗi ma kamar Alkur'ani, banda shi kuma da ya ce ba san gaibu ba, an san gaibu. Ina son batun gaibu nan mu samu topic musamman mu sa wani rana kan wannan. To yanzu na sauran kamar 3 minutes zan doki an sama abun ga, amma ainihin batun topic abroad, batun was sama'i zatil buruj, abun da yake faɗi ba wannan ya ansa min ba, ya ansa abubuwan da yayi da surutan da yayi. In ya samu lokaci, kagan yana zagina, karya kake, karya kake, kagan ban ce karya yake yi ba. Ban da shi kuma boka kake kaza kaza, Malam Shamuna, kagan ban yi wani magana ba. Masu hankali ke jiran mu, suke jin mu, sun san abin da ake ciki. Wanda ya call daga Saudi Arabia, shi ma Allah saka mai. Malam Ibrahim, ko rana ɗaya ban taba na rena Imam Malik ba. Yana cikin manyan manyan malumman da in ke musu addu'a. Ba ranan da zan tashi ban mai addu'a ba. Albarkacin shi, Allah biya bukatu, Allah biya buƙata na, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkacin wani da wani da, ko da dai su ba su yarda da albarka ba, mu mun yarda da albarka. Yana cikin manyan manyan wanda yake ma addu'a, yake shauki kamar babban mutum ne wanda zai zama amini na ranar tashin alkiyama. Don shi wanda ya ce na rena Imam Malik bai sani ba. To don shi abubuwan da ke ciki na. Ban da shi na tambaye shi batun compass, bai ce komi ba, ya gudu. Cikin Qur'ani nawa yake batun compass? Yana cikin Suratul Nahl. Ka je ka duba Suratul Nahl, sura 16. Hello?
Duniya ana jin ka, bismillah.
Duniya ana jin ka, bismillah.
Game da batun da an ba ni time, shi dai bayani abubuwan da na tambaye shi bai gane nan ba.
Na'am, na'am, cikin closing summary ka, kaya ka shiga da wannan kana son, Sheikh Shamun.
Shiga da wannan kana Sheikh Shamun.
Okay, ba damuwa, saboda adalcin mutane na saya.
Mun gode maka, Sheikh Shamun, Ustaz Jibril, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuna sauraron mu Kibla FM. Sheikh Shamun ya make one good point. Wasu ayoyi Alkur'ani in aka karanta, fassara ayoyin yana take lokaci sosai, domin in malama na tafsiri, da yawan mu muna duba, kaga an doki sura ɗaya, an ya buga suran nan for weeks ana kan suran nan, wani lokaci ma the whole month ana tafsirin wannan suran nan, sha wannan understandable. Mun yi magana daga baya, mun Mun sami shi lokacin da zai zo ya address wannan extra wato things da ya kamata ya muna bayani kan, domin yanzu saura muna kamar 12 minutes mu gama wannan shiri, amma mun zo da shi back. Amma baba kuma an turo, wani ya turo text, wai baba ya ce akwai gondan nan aje, kar mu aje wannan shiri mu gama Sheikh Shamun bai gwada ƙwallon da ke cikin gondan nan ba. Za mu to the phone line mu doki next caller. Salam caller, suna da kuma da ake kira.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya kuriya, sunanka kuma daga na ke kira?
Sunana Abdulhadi, ina kira from Turkey.
Dan wa daga murya, kana kira from Turkey. To, kana nan Kibla FM, bismillah.
Like, abin da baba ke faɗin nan gaskiya ne. Kana da hujjoji da ya kamata ka hajiye hujjojinka ne. Ko Qur'ani ma yana cewa "Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin." Ka understand ko? Shi za ana tambayan shi wani maganganu, yana bi wani around the bush, yana kaza kaza, ya kawo hujjoji batun tallaruwa, ya kawo kan na kai kaza, compass, menene menene nan. Dukan nan, like, it's a story. Don Qur'ani shi ma ya ce ma ba wanda ya san gaibu shi Allah. Ko annabi ma bai san gaibu ba, shi Allah kawai. Ka understand ko? Shi sa in dai ya san yana da hujjoji na gaskiya, ya ajiye, bai ci yana bi wani yana beat around the bush ba. Ya ajiye, ga hujja na, abin da yasa na ce kaza kaza ne, shin kawo hujja. Abin da yasa na ce kaza kaza ne, shin kawo hujja. Abin da yasa na ce one one ne, shi ka kawo hujja. Kawai lokacin nan shi a understand abin da kake faɗi. Ka understand ko? Da ni ma nawa contribution.
Mun gode maka.
Ya kawo hujjoji, ya bar bi.
Ya je straight to the point.
Around the bush. Ya faɗi the point nan. Ba wani kaza menene yana tambayan shi kaza, an tambaye ka question baka bayi ansa ba, kana tambayan question.
Mun gode maka dan uwa da ka kira from Turkey, Allah ya saka maka da alkhairi. Assalamu alaikum. Dan uwa kuma ya kira from Turkey, ya share nashi take, view ya Kibla FM. Yanda muke yin kenan, in ka zo ka kuma ka ba da naka fahimta kan abin da ake ciki, amma in ka fita kan abin da ake cikin ka kawo wani magana daban, shi a putting ka back on track, ka samu clarification. Domin in dai ka base kan wannan magana, ka share opinion ka in line, then we love that. Za mu back to the phone line, muna so mu shiga da wannan callers nan three more, sannan mu ba su closing remarks nan su kulle muna wannan shiri. Salam caller, suna da kuma da ake kira.